Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman. Kashi na 86. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan da yaushe. Momin Sadiq ce zaune a makeken falanta tare da aminiyar ta Hajiya Batula. Hajiya Batula ta ce, "To kewa kike tunanin zai aikata hakan, Hajiya?" Mahaifiyar Sadiq, Hajiya Khadija, ta yi murmushin ƙarfin hali tana gyaɗa kai ta ce, "Ni na san wace ce ita tunda aka ce daga family ɗin yarinyar take. Sarai na san wace ce, kuma billahi azim za ta san ita ce silar abin da yake damun ɗana." Miƙewa ta ta nufin da fuskar ta amurtike da mamaki Hajiya Batula ta ce, "Ba shakka, amma kuma wace ce ita ɗin gaskiya ta zama abar tausayi yanzu. Ta rasa wanda za ta ma asiri sai Abba. Dame ba ta bar asirin iya 'yarsu ba kaɗai. Wannan shine babban kuskuren da ta yi a rayuwarta. Dan da ta sani da ba ta fara ba." Mummy dai murmushi kawai take. Aka buɗe ƙofar ɗakin suka juya, Sadiq ne ya shigo ɗakin. Uwarsa ta dinga kallon shi don ba ƙaramin rami waye ba. Ya kasa da kai gaida aminiyar mom ɗin tasa cikin sanyin murya sannan ya zauna saman kujera. Ya ce, "Mommy, ina son zan tafi UK." Katse shi ta ce, "Ka je ka yi mai a UK, Sadiq?" A hankali ya ce, "Ina son hutu ne." Shiru tai tana kallon shi, lokaci ɗaya hawaye ya ka idan ta ta ɗauke kai tana kallon waje ta windo. Miƙewa zaune shi kuma Mujahid ya yi ringing ɗin wayarsa ya ɗauka yana kallon screen ɗin. Kiran Umma ya gani ya ji gabansa ya faɗi sosai. Ya yi ta kallon screen ɗin har ya katse, ta sake kira kasa ƙin ɗagawa. Ƙin ɗagawa ya ɗaga a hankali ya kai kunne shiru. Ko sallama babu ta ce Mujahid ya kasa da murya ya ce, "Na'am, ina yini Umma?" Ta ce, "Kana ina ne?" Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Ina gida." Ta sake tambayar sa wani gidan, nan ma ya shiru. Cikin tsawar da ya ji har tsakiyar kanshi ta ce, "Ba za ka bani amsa ba, ina tambayar ka." A hankali ya ce, "Gidana Umma." Tare ta ce, "Wani gidan naka a ciki?" Ya ce, "Zaria." Ta ce, "To." Tana faɗin haka ta kashe wayar. Ya dinga kallon wayar zuciyarsa na bugawa. Iman da yana zaune kan darduma. Har lokacin ta gama jujjuya shinkafar take away ɗin gabanta ta bar shi. Kazar ma tun da ya kama ta tana ci ta ƙi ci kuma. Sauka ya saman gado ya tafi ya buɗe ƙofar ɗakin ya fita. Safina na zaune a falo tana waya da hajiyarsu, murya can ƙasa ta ce, "Haukatar da ita kuma Momi, a gaskiya idan aka yi haka ai bata kwashi takaicin da ya kamata ba, a dai wani abin." Safina ta yi shiru tana sauraron uwar tata sai kuma ta ce, "Momi fa na ce miki babu auren nan, tunda muka zo bai ce mun komai ba a kai. Sun raba ta kamar yadda suka haɗa su." Jin taku a stairs ta katse wayar da sauri ta gyara zama da ta wani haɗe rai tana kallon TV da ke aiki. Mujahid ya shigo falon yana kallon ledar abincin da bata taɓa ba ya ɗauka ya ce, "Ba za ki ci ba?" Ita yi kamar bata ji shi ba ya tafi kicin ya wanko plate ya dawo falon. Ido huɗu ya da Iman da ke sakowa stairs a hankali tana kallon Safina da ke zaune idanta na kan TV har lokacin. Ganin ɓangaren da Mujahid ke kallo babu ko ƙiftawa, Safina ta juya da sauri tana kallon wajen ita ma. Sakin remote ɗin hannunta ta yi a hankali ta miƙe tana kallon Iman da idanuwanta kamar za su fito da mugun mamaki. Tare da ɗaurewar kai take kallonta. Lokaci ɗaya ta juya cikin tashin hankali tana kallon Mujahid, zuciyarta na bugawa kamar zai fito.
A hankali ya karasa cikin falon ya zauna saman kujera ya buɗe take away ɗin da ke cikin leda ya ɗiba abincin a plate. Ya ajiye sannan ya ɗaga kai ya kalli Safina da ke kallon shi har lokacin. Sai kawai ta fashe da wani matsanancin kuka, jikinta na rawa ta nufe shi. Ta riƙo shi ta ce, "Ka gaya min me take yi a gidanmu, Mujahid? Me yasa take nan? Wa take nema?" Juyawa Iman ta yi da ta haɗe rai za ta koma sama, Mujahid ya ce, "Kar ki koma da nan." Ƙin tsayawa ta yi tana ci gaba da tafiyarta da sauri. Cikin ɗaga murya ya kira sunanta, ta tsaya fuska ɗaure amma ta ƙi juyowa. Har ranta ta ji zafin ganin Safina, ga wani faɗuwa da gabanta yake yi. Mujahid ya miƙe tsaye yana kallon ta ya ce, "Na ce ki dawo nan ko?" Safina na jijjiga ya cikin tashin hankali sosai ta ce, "Mujahid, ka bani amsar tambayata. Ka gaya min me yarinyar nan take a gidana, ka gaya min na ce, wa take nema?" Iman ta jiyo tana tafiya hankali ta dawo falon tana kallon Safina fuska ɗaure, Safina ma ta dinga kallon ta. Zuciyarta na bugawa har lokacin tana riƙe da Mujahid. Iman ta murguɗa mata baki ta ɗauke kai tana jiran jin kiran mai Mujahid ya yi mata. Safina ta nufe ta da sauri tana wuce, bakinta na rawa ta ce, "Me kike yi a gidana?" Iman ta rungume hannunta ta ce, "Abin da kike yi, sannan bari ne maki gyara. Ba gidanki ba ne ke kaɗai, ni ma nan gidana ne." Wani ƙara Safina ta yi kamar mahaukaciya, jikinta na rawa ta ce, "Ƙarya kike, ƙarya kike, nan gidan mijina ne, gidana ne. Ba ki da space a gidan nan yarinya, wannan kuma gidan mijina ne." Iman ta yi wani murmushi ta ce, "Ko to sai ki tambayi mijinki dalilin da ya sa ya kawo ni nan." Sai kuma ta saci kallon Mujahid da ya ƙi kallon su gaba ɗaya. Murya can ƙasa ta ce, "Sannan kuma ni ma nan gidan mijina ne." Bata riƙe baki ba Safina ta wanca kuma ta da ƙarfi, jikinta na rawa. Mujahid ya taho da sauri ya janye Iman yana ma Safina wani mugun kallo ya fusgo ta shi ma cikin tsawa ya ce, "Me yake yi aka baki da hankali ne za ki fusgo ta? Ciwo za ki ji mata?" Safina na kallon shi cikin ɗaurewar kai ta fashe da matsanancin kuka ta zube ƙasa ta ce, "Na shiga uku, na lalace. Mujahid, ka yi ma Allah ka gaya min me take a gidan nan. Ka gaya min." Wani dogon tsaki Iman ta ja tana rararta za ta bar wajen, Safina ta miƙe ta kanta gadan-gadan. Cikin zafin nama Mujahid ya daɗa fusgo ta karo na biyu yana mata wani kallo da ya sa hanjin cikinta ya kaɗa. Ya ce, "Wannan ya zama na ƙarshe da za ki dinga yin haka a gidan nan, ba zan ɗauka ba. Idan kika sake maimaita hakan me kike son yi mata da?" Safina na kuka sosai ta ce, "Wallahi ba zan zauna da yarinyar nan ba, mutuwa zan yi. Ka taimake ni ka gaya min me take yi a gidanmu, na shiga uku." Mujahid ya sake ta a hankali ya ce, "Aure ya kata gidan nan, ita ɗin zaɓin mahaifina, zaɓin mahaifi ne gare ni kamar yadda ke kike zaɓin mahaifiyata. Sannan kamar yadda ba zan iya cewa a'a ga mahaifiyata ba, na karɓa aurenki hannu bibbiyu haka, shi ma ba zan iya faɗan hakan ga mahaifina ba, shi yasa na karɓi auren Iman. Don haka kamar yadda ban ma mahaifiyata musu kan aurenki ba, to ba zan ma mahaifina musu akan auren Iman ba. Sannan tabbatar miki insha Allah zan zamo mai adalci tsakaninku. Zan yi iya bakin ƙoƙarina. Iman matata ce yanzu kamar yadda kike ke ma matata." Iman da ke tsaye tana jiran ganin abin da Safina za ta mata ta ƙara jan wani dogon tsaki ta wuce sama kamar za ta tashi sama. Mujahid ya bi ta da ido, Safina ta sulale ƙasa ta rushe da wani kuka da ƙarfin gaske. Cikin tashin hankali ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na cuci kaina, don Allah Mujahid kar ka min haka. Kar ka ga ina son ka, babu mai kishiya cikin 'yan uwana. Please kar ka ce za ka min kishiya domin ni ba zan iya ɗauka ba." Dukawa yana kallon ta cikin murmushi ya ce, "Kin ga kenan ke ce kika ciri tuta gaba ɗaya. Kin karya record ɗin family ɗinki, ke kaɗai aka yi wa kishiya." Tunda Iman ta koma ɗaki ta kasa zaune ta kasa tsaye ta kalli ƙofa ya fa ƙirga.
Tsayawa ta yi a jikin windo ta fara kukan da ita ma bata san dalilin shi ba. Wani bakin ciki ta ji a zuciyarta tana mata. Tana ta tsaye har bayan kusan minti 10 aka buɗe ƙofar ɗakin, juya baya ta yi da sauri. Ta goge idonta tana kallon waje fuskar ɗaure. Ya rufe ƙofar yana kallon ta ya ce, "Matata Iman. Matata ce, bayan haka kuma ta girme ki sosai. Kada ki sake yi mata tsaki. Wannan ba tarbiyyar ki ba ce." Jiyowa ce tana kallon shi da wani irin yanayi, ya ƙarasa kusa da ita kafin ya ce komai, cike da masifa ta ce, "Wallahi sai na mata ɗin da ta girme ni sai kuma ta haife ni, ni na ruwana da ita a gidan nan? Zaka ce min wani matarka ce. Ko da na ce maka ban sani ba ne, me ya shafe ni da ita?" Sai kuma ta fashe da kuka ta nufi bathroom da sauri, ya riƙo ta ya ce, "Nawa tuna miki kawai nake." Fada jikinsa ta yi tana kuka sosai ta ce, "Ni wallahi yaya ba na son gidan nan. Ba na son na zauna a nan, na tsane ta da gaske. Ba zan zauna ina ganin ta ba kullum. Ba na son ta. Bayan ta gama zagi na saura kaɗan ta doke ni kuma ka je kana ta ba ta haƙuri tun ɗazu." Tana faɗin haka ta ƙara rushewa da kuka har da shishsheka tana shigewa jikin shi. Rungume ta yana sauraron ta da mamaki, sai kuma ya yi murmushi a hankali ya ce, "To ya kike son a yi?" Cikin rawar murya ta ce, "Ni dai mu tafi wani gidan kuma kar ta bi mu." Ya ce, "Kin haƙura za ki zauna da ni kenan yanzu?" Still ta da farko, lokaci ɗaya kuma ta janye jikinta daga nashi da sauri ta juya masa baya. Tana kaito abin da ta faɗa. Murmushi kawai yake yana kallon ta, ta turo baki ta ce, "Ni ba zan zauna da kai ba." Daga haka ta wuce cikin bathroom da sauri ta rufe ƙofar. Juyawa ɗakin yayi ya fita yana murmushi, lallashi babu irin wanda Mujahid bai masa Safina ba. Domin a rayuwarsa ta duniya ya tsani kukan mace, kukan ma wai sabida shi, amma kawai yana daɗa tunzura ta. Da ta tuna biye ma Umma ya ja mata wannan masifa da tashin hankali, sai ta ƙara rushewa da kuka tana tunanin me za ta yi wa Umma ta ji daɗi a ranta. Gani take kamar ta kusa farkawa da mummunan mafarkin nan da yake neman fasa mata zuciya. Sai a lokacin ta san me kishin abin da kake so, gashi ta kasa ko da kiran hajiyarta ta sanar mata aifa kishiyarta na nan daram. Tsoro take kada ta ce mata ta dawo gida don har zuciyarta take jin ba za ta iya rabuwa da Mujahid ba har abada. Rabuwa da Mujahid mutuwar ta kenan ita a ganinta. Ta rugo shi tana kuka sosai ta ce, "Wallahi ina son ka Mujahid, ina son kasancewa da kai. Amma ba zan iya zama da yarinyar nan ba. Idan ma record ɗin gidanmu zan yi breaking ba da wannan yarinyar ba. Gwara ka sake ta ka auri wata, na yarda. Allah da gaske ban son ganin ta ko da na sakan ɗaya ne. Yanzu kana nufin kun haɗa gado da yarinyar nan?" Mujahid ya sake ta ya miƙe ya ce, "Ba ki son ganina kenan idan ba ki son ganin ta. Domin ni ne ita, ita ce ni." Bai jira sauraron ta bai shige toilet ɗin ɗakin yin alwala. Har ya fito kuka take ta yi a ƙasa kamar wacce uwarta ta mutu. Ya nufi ƙofa ya fita bedroom ɗinsa ya nufa ya buɗe hankali yana kallon ciki. Fitowar Iman kenan daga bathroom ta ɗauro alwala ita ma. Ta wani haɗe rai ta ɗau hijabinta ta sa tana shimfiɗa darduma. Cire makullin ya yi ta ciki ya kulle ɗakin da makulli sannan ya tafi masallaci. Bayan ya saka makullin a aljihu. Mujahid na dawowa daga masallaci ya shiga ɗakin da Safina take, kamar yadda ya bar ta haka ya dawo ya same ta. Yana tsaye a ɗakin ya ce, "Baki ma yi sallah ba kenan." Banza ta yi mishi tana kuka sosai, ya taɓa baki ya ce, "Za mu fita in siyo mata wasu 'yan kaya, gaba ɗayan kayanta na gida." Safina ta miƙe da sauri tana zaro ido ta ce, "Za ku fita fa ka ce Mujahid. Har za ka fara wulaƙanta ni kenan kake nufi? Za ku fita fa kake ce min. Kin ji ni sosai, za mu je kasuwa ne kuma kar ki manta. Wannan fa satinmu na ɗaya muke." Kallonsa kawai Safina take kamar idanuwanta za su yi waje. Zuciyarta na bugawa ya ce, Satinta na farko ya fara ne daga jiya.
Bai jira cewar ta ba ya kulle ɗakin, ya kulle ƙofar. Iman na zaune saman darduma ta haɗe kanta da gado ya same ta. Yana kallon ta ya ce, "Za mu fita yanzu." Ta ɗago da sauri tana kallon shi ta ce, "Ni ba inda zan je." Ya shiru yana kallon ta sai kuma ya ce, "Dama shopping za mu je ki. Bari mu je da Safina ta yi miki kawai." Miƙewa ta yi da sauri ta ce, "Ta yi mani a kan me? Me haɗi na da ita? Ko ita za ta sa kayan da za ta min shopping?" Bata jira cewarsa ba ta nufi ƙofa ta fice. Murmushi ya yi ya bi bayanta. Waje ya same ta tsaye jikin motar, ya buɗe lock ɗin motar, ya buɗe front za ta shiga. Suka yi ido huɗu da Safina da ke leƙo su ta windo tana kuka kamar ranta zai fita. Iman ta ji daɗin hakan har ranta, ta kalli Mujahid sai kuma ta nufe shi da sauri ta ce, "To ai baka gama sa boturanka ba." Bata jira cewarsa ba ta fara gyara mai botur ɗin rigar nashi. Kallonta yake da mamaki, ta turo baki ta ƙi yarda su haɗa ido. Har ta gama sannan ta juya ta koma gun motar ta shiga ta rufe. Tana sata kallon windon ɗakin Safina tana ɗan murmushi. Mujahid ya buɗe gate sannan ya dawo ya shiga driver seat yana kallon ta, murya can ƙasa ya ce, "Ke ma bari in gyara miki hijabinki." Bai jira cewa ta bai jawo ta kusa da shi yana gyara mata hijab. Duk da babu abin da ya same shi. Za ta tura shi sai kuma ta tuna ƙila Safina na nan tana kallon su. Hakan ya sa ta tsaya ta matsa kusa da shi, amma ba ta yarda sun haɗa ido ba. Cikin rashin tsammani ta ji bakinsa cikin nata, ta zaro ido a mugun tsorace za ta ƙwace kanta ya ƙi ya sake ta. Siyayya ba na wasa ba Mujahid ya mai Iman, duk ita ke ɗaukan komai ta ga yayi mata. Tun daga inner wears, dogayen riguna, ƙananan kaya. Amma fa gaba ɗaya fuskar ta ɗaure yake saboda abin da ya mata ɗazu. Da ta tuna sai ta goge bakinta sau da yawa. Sai ta ɗau kayan da ya mata kyau ta juya gunsa da sauri tana nuna mishi kayan ta ce, "Yaya, wannan zai min kyau ko?" Sai kuma ta tuna sabon alaƙar da ke tsakaninsu. A hankali take juya masa baya tana turo baki za ta bar wajen fuska ɗaure. Shi dai ya yi murmushi yana biye da ita. Bayan sun gama da boutique suka shiga shopping mall. Gun turarurruka ta nufa, shi kuma ya tafi gun kayan shayi don siya musu. Tana cikin ɗaukan turare ne suka yi ido huɗu da Farida da ke duba wani turare a wajen ita ma. Zaro ido Iman ta yi da mamaki ta nufe ta da sauri ta ce, "Anti Farida." Rungume ta Farida ta yi cike da murna ganin ta ta ce, "Iman, me yake a Zaria?" Iman na murmushi sosai ta ce, "Ni da yaya ne, Anti Farida." Dama a Zaria gidanki yake? Farida da lokaci ɗaya fara'ar ta ya ɗan ragu, a hankali ta ce, "Eh, nan nake. Me kika zo yi nan ɗin ke?" Lokaci ɗaya fara'ar da ke fuskar Iman ya ɓace ita ma jin tambayar da ta mata. Sai kuma da sauri ta ce, "Ni da yaya ne, anti, bari in kira shi ku gaisa." Bata jira cewar Farida ba ta bar wajen da sauri. Farida ta bi ta da kallo sannan ta sauke idon ta ƙasa a hankali. Mujahid na duba Blue Band sanin Iman da tana son sa sosai. Ta iso inda yake ya ɗaga kai yana kallonta. Ta waro ido ta ce, "Yaya, yanzu muka haɗu da Anti Farida." Da mamaki ya ce, "Farida tana ina?" Iman ta ce, "Wajen turare." Sai kuma ta kamo hannunsa kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah ya kar ka gaya mata mun yi aure." Da mamaki yake kallonta amma ya maƙe dariyar shi. Saboda mai hankali tashe ta ce, "Abin kunya ne wannan yaya. Ya za a ce wai kai mijina ne bayan kowa ya san kai yayana ne? Don Allah kar ka gaya mata, zan ji kunya." Murmushi ya ce, "To na ji, mu je." Tana riƙe da hannunsa suka tafi inda Farida take. Shi dai binta kawai yake yana kallonta har suka iso wajen. Iman na ƙirƙirar murmushi ta ce, "Anti, ga yayan shi ma ya yi aure watannin da suka wuce. Wajen matar ma na zo mata kwana 2." To uwa, a nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.